I'm here today with my coordinators from the organization that I founded back in 2022, I believe. We started this organization in 2022 to be able to work for His Excellency, my father, Alhaji Atiku Abubakar. I think I'm a bit excited to be here with all of you. This is a very key time in the history of our country, where you have incredible leaders like His Excellency Senator Barau Jibrin here. So today I'm formally here to announce my exit from my former party, where we worked in 2023, and to the APC. With this development, I will work with His Excellency Senator Barau to actualize the second term bid of President Bola Ahmed Tinubu. And also, to this effect, I am ushering and directing all coordinators from our association to join the APC and work with President Tinubu. Thank you.
Wannan da kuke gani shine Abubakar Atiku Abubakar, wanda ake masa laƙabi da Abba. Ɗa ne a wajen madugun 'yan adawan Najeriya, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban Najeriya a lokuta daban-daban, Alhaji Atiku Abubakar. Kamar yadda kuka ji daga bakinsa, ya bayyana shiga jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC, tare da kuma alwashin cewa zai goyi bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Abban dai ya fice ne daga jam'iyyar PDP, sannan wannan mataki nasa ya faru ne a wannan Alhamis da ta gabata a lokacin da ya kai wata ziyara a ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Barau Jibrin. A jawabin nasa, Abba ya ce zuciyarsa ta ɗamfari da jam'iyyar APC ne ba saboda la'akari da jajircewa da kuma salon shugabanci irin na mataimakin shugaban majalisar dattawan. A saboda haka Abban ya ce zai yi aiki tare da Barau Jibrin domin tabbatar da nasarar zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. Barau Jibrin ɗin da sauran muƙarraban APC da suka tarbi ɗan na Atiku saboda wannan babban kamu da suka yi, dukkaninsu sun gabatar da jawabai.
Gode Allah da ya shigo da kai tim ɗin da za su yi nasara a zaɓe mai zuwa, albarka. Saboda haka ko shi mahaifinka ya ji ka tare da mu, tare da Bola Tinubu, ya san kana hannu mai kyau, kuma ya san duk harkar mutunci da harkar arzikin da za a yi a nan za a yi da kai, domin ka gaji arzikin, ka gaji siyasar kanta. Kuma sai ka ƙara mutane da bayanin da nake gaya maka ɗazu-ɗazu, lokacin da Alkarim Ibn Alkarim Ibn Alkarim, annabin Allah, zai tura Yaƙub, zai tura ‘ya'yansa wani gari neman arziki, ko sai ce fadkhuluha min abwabin mutafarriqa, in kun je kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, kowa ya zaɓi ƙofar da zai shiga. To wannan kai ma ka kwatanta wannan abu. Mai girma waziri yana can, kai kuma kana nan, kuma da ana hannu mai kyau, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da kai da coordinators ɗinka kuna da future, ba abin da Allah ba zai iya mai da ku ba, ba abin da ba za ka.
Abba dai shi ne ɗa na huɗu a wajen Alhaji Atiku Abubakar, sannan kuma yana da shekaru 47 a duniya. Sannan kuma shi ba sabon yanka ba ne a harkokin siyasa, ya jima yana damawa, ana damawa da shi a harkokin siyasa, musamman neman shugabancin Najeriya da mahaifinsa ya yi. Domin ko a shekara ta 2022 ma Abban ya kafa wata ƙungiya mai suna Haske Atiku Organization domin tallafawa mahaifinsa domin yin nasara a shekara ta 2023. To me Atikun ya ce kan wannan yankan baya da jam'iyyar APC ta masa? Tuni dai bai yi wata wata ba ya wallafa sako a shafukansa na sada zumunta inda yake cewa wannan shawara da ɗana ya yanke na shiga jam'iyyar APC shawara ce ta ƙashin kai. A tsari irin na dimokuraɗiyya, irin wannan zaɓin ba wani abun mamaki ba ne, ba kuma wani abun damuwa ba ne, ko da kuwa batun siyasa ya cakuɗu da batun iyali. A matsayina na ɗan dimokuraɗiyya, bana tilasta wa 'ya'yana Kan bin abin da ba sa da ra'ayi a kai, kamar yadda bana tilasta ma duk wani ɗan Najeriya kan bin ra'ayin abin da baya da ra'ayi a kai. Abin da ke gabana kawai shine kuma yake damuna shine mummunan hali da kuma mummunan yanayi da jam'iyyar APC ta jefa Najeriya cikin mawuyacin tattalin arziki. Raba gari da Abban ya yi da mahaifinsa a siyasance ba shi ne farau ba dai a Najeriya, dama an saba ganin haka. Akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i, wanda yanzu haka jigo ne a jam'iyyar ADC ta su Atiku Abubakar ɗin, yayin da ɗansa na cikinsa Bello El-Rufa'i yana nan a jam'iyyar APC kuma yana nan a Majalisar Wakilan Najeriya. Baya ga shi akwai David Mark, wanda a yanzu haka ma shi ke jagorantar jam'iyyar haɗaka ta ADC. Amma shi ma akwai 'yarsa mai suna Blessing, wanda ita ma tana nan a Majalisar Wakilan Najeriya, tana nan kuma a jam'iyyar APC. Akwai kuma Ifeanyi Okowa, wanda tsohon gwamna ne a jihar Delta, wanda kuma shi ne ya yi wa Atiku ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2023 nan da ta gabata, wanda daga bisani shi Ifeanyi Okowan ya fice daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC, wanda a yanzu haka yana jam'iyyar APC. To akwai kuma ɗansa mai suna Malin, wanda shi kuma yana nan a jam'iyyar PDP a Majalisar Dokoki ta jihar Delta.
Let me begin by saying congratulations to Abubakar Atiku Abubakar, a member of the Haske organization, for the campaign from the PDP today to register with the APC. This is a very, very wise decision. You've taken a bold and wise decision. And I congratulate all of you, particularly the convener of that organization, or that defunct organization, which is now Haske Bola Tinubu organization. You've taken a bold step, and I congratulate you for that. What you have done is based on the politics of ideology. But let me just give you the background of how all this thing happened. He is saying his residence in the United States of America, but he was following what is happening. He has been following what is happening here in Nigeria. And he was able to see what we are doing in supporting the president, Bola Ahmed Tinubu, in terms of his policy implementation, in terms of reaching out to the public, enlightening them about what is being done to reshape this country. He has been looking at us. So he decided, after watching, after studying what we've been doing, he decided that he will come back to this country to join us in order to move on with the work we are doing in respect to the program of Mr. President, the Renewed Hope agenda that is geared towards bringing prosperity to our nation. He saw what we are doing and said, "Look, I need to be part of this team." He came in, told me everything. In fact, we spent time and he again made, suggested, asked questions and made suggestions on how, from day one, on how to improve on what we are doing because of his zeal and his will to participate and bring his own contribution and the contribution of Haske organization to the team what we are doing towards bringing prosperity to our nation. He's a young man, but I want to say he's somebody that is really focused in reshaping the future of our country. And these are the kind of youths that we want. Those who have the determination, those who have the love of our country in their hearts. So I'm not only happy that he's coming to our party, but I'm happy that we're having someone who has this country in his heart, someone who wants to make his own, bring in his contribution towards bringing prosperity to our nation. You are a comrade. Your senior brother is a comrade, and you are also a comrade. Yes.
By virtue of your determination, by virtue of your inclination to help in bringing prosperity to our nation. So we are going to work with you. We are going to work with you. And while I'm so much happy about him is that he wants to chart his own course. He doesn't want to rely on his father. He stands on what he believes in. He believes in Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. He believes on what Bola Ahmed Tinubu is doing for our nation. He believes in his ideology. He believes in his principles. He believes in the renewed hope agenda. So, you will not falter by grace of God.
Sure.
And based on your determination to help this country, and based on your determination to help this country, to help Mr. President to go for his second term and win his second term, inshallah, you are also going to be great in this country by grace of God. So, you are our child, you are our son, you are our junior brother, and you are our companion. We are going to work with you. And let me tell you, he said he's going to bring whatever is within his reach, not only in this country, but his contacts overseas, the people in diaspora, to help what we are doing in terms of bringing Asiwaju to do second term of his administration in Nigeria. So we are glad by what you have proposed. He has made several proposals written on how he's going to help this team to really, really get stronger and also help in the implementation of the policy of this government. And not only that, also help in making sure that Senator Bola Ahmed Tinubu is able to win his election landslide in the 2027 election by the grace of God. So you are welcome. You are welcome to the team and members, the coordinators of 19 northern states of now Haske Bola Ahmed Tinubu organization. You are welcome, and I want to assure you that I'm going to give you the fullest support. The party is going to support you.
100%.
And whatever you want in terms of logistics, in terms of whatever you want to perform your work in promoting the ideals of our president, in enlightening the public about what our president is doing, about what the government is doing, and preparing the government, preparing the party to win the re-election that we are, by the grace of God, we are going to win in 2027. I am ready to provide that for you, and the party will also help, and everyone here will also help. So I will be 200%.